Jama'a masu sauraron mu, muna yi muku barka da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu mai taken filin Afirka mu farka. Cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, hakika mu ne muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau dai muna 19 ga watan Rajab, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 19 ga watan Janairu shekara ta 2025. To jama'a, kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Lahadi muna kawo muku shiri na musamman tare da ɗan gwagwarmayan nan masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen AES da kuma ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin ƙaƙa na kayi da rashin cikakken 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka. To a yau ma dai filin Afirka mu farka ya mai da hankali akan makircin da ƙasar Faransa kenan tana ƙulla ma jamhuriyar Nijar tare da haɗin kan Najeriya da Benin da kuma Amurka, da kuma ƙoƙarin kitsa duk yadda za a yi don mai da Bazoum kan karagar mulkin Nijar, sai dai haƙansu ba zai cimma ruwa ba, cewar Alhaji Bubakar. Sannan ya koro mana irin ƙalubalen da yake tunkaro ƙasashen Afirka, musamman ma Nijar da Najeriya, duba ga irin dambaruwar da take faruwa. Hakan ta sa ya yi muhimmin kira ga 'yan uwa da kuma malamai tare da dukkan wani mai ruwa da tsaki a arewacin Najeriya da ma Nijar domin mu farka. Akwai batun zanga-zangar goyon bayan AES wacce ta gudana a ƙasar Paris. Alhaji Bubakar bayan ya sukwane filin tare da fashin baki irin na siyasa dangance da makircin da ƙasar Faransa ke tantana kullawa bayan fiddo da bayanan sirri wanda gidan talabijin na ƙasa RTN ya wallafa tare da Bizu Abubakar, ya sake gangarawa siyasar duniya a taƙaice, inda ya fashin baki akan sulhu tsakanin Isra'ilawa da ƙasar Falastin. Shin menene gaskiyar wannan al'amari? Alhaji Bubakar ya magantu tare da fayyace mana yadda al'amarin yake a cikin filin namu na yau, da ma wasu daga cikin al'amura masu muhimmanci da za ku ji daga bakinsa, duk dai a ƙoƙarinsa da kuma jihadi na ganin Afirka mun farka. To Allah ya sa za mu farka ɗin. Masu sauraro, sai ku gyara zama, ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron cikakken shirin da muke ɗauke da shi. Fatanmu dai har kullum Allah ya tushe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, ya tsare waɗannan ƙasashe namu na Afirka, ya kuma kare mu da karewarsa, ya tsare mu da tsarewarsa, albarkar soyayyar mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraro, sai mu ce ai sauraro lafiya. Alhaji Bubakar, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV. Ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger. Ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahli Riyadus Salihin ko Tuspurle Niger, ko kuma sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutuwa muka fashin baki a game da al'amuran da suke faruwa a gida ko a waje. To yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 18 na Rajab, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda kalandare Gregorian kuma shine le 18 janvier 2024. To yau kenan filin Afirka mu farka shine wanda muke yi kowace Lahadi, kuma hili ne na fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To Malam Kabiru da kai da Malam Habibu Isaka, ina muku barka da warhaka, kuma sannan ku duka da gabatarwa. Allah saka muku da alkhairi a game da wannan jan ƙoƙari da kuke na isar da wannan manufa tamu ta wayar da kan 'yan Afirka na su farka daga barcin da suke yi, saboda Afirka ta jima tana cikin juyayi. Afirka mun jima ana zaluntar mu. To lokaci yayi yanzu da ya kamata 'yan Afirka su farka. Saboda shi muka buɗe wannan hili na fashin baki na siyasa ta duniya ko ta gida domin 'yan uwanmu na Afirka su farka. To Allah sa mu farka kin. To a wannan rana ta yau zan yi Tsokaci ne a game da wannan takun saƙa da yake tsakaninmu da wannan mayyar ƙasa, wannan kura Faranshi, a game da irin labarai da muke samu a kwanakin wannan al'amuran da suke faruwa, kamar yadda kuka ji RTN ta wallafa wani irin tonan asiri na makircin da Faranshi take kulla ma ƙasar Nijar. Kenan da haka a yau zan ɗauki tsawon lokaci na ne a game da wannan matsala, saboda ita ta hici mini tuwo a tukunya. Zan ɗan yi tsokaci kaɗan a game da fashin baki a game da siyasa ta duniya, abin da ya shahi America, abin da ya shahi Gabas ta Tsakiya, saboda akwai wani yarjejeniya da aka yi tsakanin Isra'ila da Hamas, kuma akwai inauguration na Donald Trump. To wannan zan ɗan tattaɓo su, saboda in na ce in yi fashin bakin in shige shi en profondeur, to ko awa guda a yau ba za ta hudda mu ba. Don haka zan hidi ɗaukar lokaci na a game da wannan matsala ta gida ta hidamuna. Duk da yake duniya a rikice take yanzu, duniya tana cikin rikita-rikita. Duniya tana cikin rikita-rikita. Don haka zan hi mai da hankali na a game da abin da yake faruwa a ƙasata kuma a ƙasar Afirka. Shine aka ce Bature yake cewa "La charité bien ordonnée commence par soi-même" ko? To shine kenan. Saboda wannan tashin hankalin da muke gani, wannan guguwa da take tunkaro mu ba karamar guguwa bace. Na yi ta faɗi muku ba yau ba, na ce muku yaƙi bai ƙare ba. Kuma ni duk wannan bayani da RTN ta wallafa ba yau ba nake ta wa'annan maganganu, wanda ni ba wani abu ba ne wanda zai bani mamaki. A yau duk abin da aka ce Faranshi za ta iya mumu, wannan ni ba zai bani ba mamaki ko kaɗan, saboda a kullum ina ƙara maimaitawa na mu tashi daga barci, yaƙi bai ƙare ba. Na ce fa waɗanda ke tsammani wai yaƙi ya ƙare, to il faut vous détromper. Wallahi yaƙi ko fara shi ba a yi ba. Certes, on a gagné quelques batailles, mais jusqu'à présent on n'a pas gagné la guerre. Na gaya muku, makamai mu kasance idanunmu a buɗe, don tun da aka yi kudeta kin na Nijar har yanzu ni dai kai makamai na suna hannuna, tunda waɗannan Turawa muna cikin su kuma mun san makircin su. Ils sont capables de tout. Ba abin da za su iya. A yanzu Faranshi saboda ita tana yaƙi ne na survie kin ta fa. Mu ma kuma muna yaƙi ne na survie kin mu. Saboda wannan yaƙi da muke a yanzu, c'est une guerre de décolonisation. Ku gane da wannan. Na gaya muku, indépendance da aka ce an bamu, ƙarya ce, ba a bamu indépendance ba. A yanzu ne muka kama tafarki na neman incin kai. Waccan indépendance da aka ce an ba Niger en 1960, c'est une indépendance formelle. A yanzu ne muke neman incin kanmu na ainihi. To kuma duk ƙasa ta duniya da ta samu incin kai, hira ta yi yaƙi, hira ta yi gwagwarmaya. Ba haka ake samun incin kai ba, ana barci. Don haka waɗanda suke tsammani yaƙi ya ƙare, ku farka daga barci. Ku farka daga barci, ƴan uwana ƴan Niger, ƴan uwana kuma na Afirka, waɗanda har yanzu suna tsammani suna iya tahiya da Turawa, har yanzu suna tsammani suna da incin kai. Ba wata ƙasa a yanzu a Afirka wadda take da incin kai in ka hudda mini Ethiopia, wadda ba a taɓa ba ma mulkin mallaka, wadda suka fatattaki Italiya. Ya suka yi suka samu incin kansu Ethiopia? Yaƙi aka gwabza da su da Italiya. Italiya karo na farko ta zo, karo na biyu ta zo, a na biyu aka fatattake ta, aka kore su. Kuma Haile Selassie he da ya hijira ya bar Ethiopia kafin ya dawo kuma ya ci galaba, ya je ya ƙara shiryawa, kuma dakarun suna nan a cikin Ethiopia suna yaƙi. Shi ya bar Ethiopia kuma daga baya dawo. Ya aka yi Fidel Castro Cuba? Sai da ya bar Cuba da shi da ɗan uwan shi Raul, daga baya suka dawo. Amma duk da wannan America ba ta yi détruire kin Cuba ba, haka Italiya ba ta ci nasara ba na ma Ethiopia mulkin mallaka. A kaf ƙasashen Afirka, ƙasa ɗaya tak ce wadda ba a ma ba mulkin mallaka, ita ce Ethiopia. Mu rika karanta tarihi. To matsalar baƙin mutum a yanzu, mutanenmu na Afirka, duk irin tarihin da zai karanta, sai ka ga mutum an ce maka farfesa ne ko farfesu ma ya zama farfesu, professeur ne zaka gani en histoire. Me waɗannan su ne kuma hallo zaka samu waɗanda su ne koma baya ma a cikin irin wannan lutte kin da ake na décolonisation. Sai kasance nos intellectuels a yau kamar wannan buhun kaikai ne, ba su da wani amfani a cikin wannan tahiya da ake ta décolonisation.
To saboda mi? Saboda su kwakwalwarsu an wanke musu kwakwalwarsu ne. Shi yasa a kullum abin da na fara faɗi tun da aka yi kudeta a Niger, na ce abu na farko da za mu fara yi, tun da na karanci 'yan Afirka, musamman kuma 'yan Niger ma na karance su, décolonisation mentale. Shi yasa na ce dans cette lutte, dans cette guerre de décolonisation, il est impératif à ce qu'on fasse cette décolonisation mentale. Yau in ka ɗauka a cikin wannan gwagwarmaya da muke, intellectuel kinmu su ne les derniers, musamman intellectuel kin Niger. Ba za ka gansu ba sur la toile a bisa kan wannan gwagwarmaya. A yau duk wanda suke bisa kan toile na Hausa ne suke yi, na menene suke yi, wallahi za ka samu diya ma ba su yi wani dogon karatu ba, su yi ba jami'a ko ba su yi ba komi, su ne suke hutuwa suke ba Niger kariya. Amma ina waɗannan suke? Suna jire su a ka démocratie, su ne za a ba ministre, su ne za a ba DG, su ne za a ba kaza. Babu ruwansu a yanzu. Duk wannan gwagwarmaya da ake ba ta sha musu kai ba, saboda su kwakwalwarsu har yanzu tana nan da cewa babu yanda za a yi su yi tahiya da Turawa. To shi yasa na ce système éducatif kin wannan dole ne sai an yi réforme kin shi, dole sai mun sake wani sabon système, waɗansu sabin génération, wanda mu wannan lutte kin da muke, dukkan mu nan da muke lutte kin nan, kar ku yi tsammani wannan lutte da muke saboda sai CNSP ake ma lutte kin wannan, ko saboda Général Abdourahamane Tiani ake wannan. Muna yin ta ne saboda ƴaƴanmu da jikokinmu. Mu kin wannan da muke gwagwarmayar nan, ƙarshen ta ba wanda zai more ta. Tana yiwuwa ƴaƴanmu da jikokinmu su za su more ta, amma za mu shiga tarihi. To amma ɗan Afirka bai san haka ba, musamman les soi-disant intellectuels a cikin wannan révolution. Wallahi Allah su ne koma baya, su ne koma baya, musamman namu na Niger. Ban ga amfanin su ba. Des docteurs en ceci, en cela, en sciences politiques, en ceci, en cela, des diplômés en ceci, rien, zéro. Amma kuna ga wanda suke gwagwarmayar a bisa kan TikTok kin, a bisa YouTube kin, duka su ne yawanci 'yan Libya ne, yawanci 'yan Algeria ne, yawanci 'yan Niger kin ne. Allah saka muku da alkhairi. Wanda su kwakwalwarsu ba a wanke musu ba ita, kwakwalwarsu garas take. In za su maka raisonnement, za su yi maka raisonnement wanda aka ce maka professeur ne ko docteur ne en histoire. Duk histoire kin da aka koya mu, tarihin da muka koya a l'école bai yi servir kin mu a komai ba, saboda kwakwalwa an wanke ta, illa man rahima rabbi, sai wanda kawai Allah ya ma gamdakatar, ko in aka yi katari ka yi dan yawon duniya kuma ka dan kwankwaɗi addini, sai ka gane makirci na su waɗannan Turawa na mulkin mallaka. To in ba haka ba, to amma zai yi wuya yanzu irin mutanenmu a irin wannan tahiya da ake, ka gansu sun fito yanda ake wannan gwagwarmaya, ka gansu a cikinta. A'a, su suna can 'yan bureau ne, 'yan veste da cravate ne. Shine kawai su kawai nous exigeons ne, wane ne kaza kaza, c'est le discours syndical da sauransu shine za a yi ta yi. Su ne 'yan société civile kinmu, su ne 'yan yo irin waɗannan. Ya za a yi ku kori Tura da su? Su ma Tura ne na gida, c'est les nègres de salon. Da su ba révolution waɗannan. Wannan kawai bahun dussa ne, su ba su da amfani ko guda a irin waɗannan mutanen namu. To a yau su ne suke jira kawai a busa abin siyasa, su je su yi parti politique, su ne za su zo a siyasa, su je su ma 'yan ƙauye ƙarya, su musu kaza, kuma gobe a zo su ne, saboda mutanen mu yawanci kuma ba san ciwon kansu ba, su za su je su jefa masu ɗauke su. Waɗanda babu ruwansu ma, kawai kansu ne suka sani. To wannan me yasa ake koya ma mutane histoire? Ko a école primaire mataki na farko ake koya maka histoire. To wannan dan ka tarihin wannan dan ya amfane ka ne. To mu irin yanda aka koya mu lakwal, tarihi bai amfana mu, sai dai dan mu riƙa ganin kimar waɗancan Turawa da suka zo suka mulkin mallaka. Me yasa a can baya, kwanakin baya da Général Abdourahamane Tiani ya fito yayi wannan interview kin, suka yi interview kin, yake ba da tarihi abin da ya faru, mutane nawa aka kashe, wajen 12 000 Nigériens ont été tués entre Doutchi et Konni. Wannan ka hudda mini kafin a tafi wajen su wani Damagaram ne wa, kafin a zo inda aka yi le drame de Dankori wajen Maraɗin nan. To muna karanta wannan drame kin da aka yi na Ɗankwari da sauransu. Amma waɗannan mutanen kuma muna embrasser kinsu, muna ɗaukan su aminan mu ne, za mu iya tafiya da su. Akwai wanda a yanzu suna exiger dole sai an zo an maido démocratie, démocratie wanda nace muku a kakaf duniya ba inda ake démocratie. A Faransa ana démocratie ne? Macron gwamnatin shi ba ta faɗi ba sau nawa ya sabka. To amma nos soi-disant intellectuels suna nan ils croient à ça. Allah ka shirye mu. Kaico. Aka ce Allah wajen naka ya lalace, raƙumin daji da ya ga na gida. To irin wannan su ne irin masanan mu da gare mu fa. Allah ya taimake mu.
A cikin wannan gwagwarmaya da ake yanzu a Niger, duka na lura na gani sai wayannan bayan Allah ko wanda suke ko gida ko ƴan Libya ko ni, amma duk wanda zaka ji an ce maka wani kadir ne ko wani masani ne ko wani doctor an cc an sila an professor y an histoire ko saura, ya ka gansu sun zo a ce dai sun buɗe wata platform wanda ko da za a riƙa yin conference ne ko saura dan a wayar da kan mutane, babu. In ka ɗauka min a nan diaspora kin, zero. Nan ga Amurkan da nake, zero. In ka ɗauka min, ban sani ba wa'ansu can guri, amma nan sai zero ya fasa. Bai wuce mu yan tsirari kawai guda biyu wanda da ni ne na gani. Allah saka ma da duwayen da alkhairi, shine Muhammad Ataka, wanda iya gurgudan shi. To mu wannan duka ba aikin mu ba ne, amma mun ga ƙasar mu danger kin da yake fuskantar ƙasar mu, shi yasa muka tashi a matsayin na ibada muke yin shi. To bari in dawo, akwai takaici saboda shi, dan in ƙara faɗakar da waɗanda suke barci daga cikin waɗanda suke masana namu, waɗanda za su iya tashi su ji takaici irin wannan magana da ake, su ma su tashi shigo wannan kokowa. Wannan ba koko sai na bace, ba koko Tchiani bace, ba kokowa ta bace. Ni Alhaji Bubakar Musa Garba Paffa, ba tawa bace, ba ta Muhammad Ataka bace, namu ne gaba ɗaya. Saboda wannan c'est une guerre existentielle. Wannan ko ƙasar mu ta dawama ne ko ta wargatse. Ina gaya muku, mu lura mu gane da wannan al'amarin, wallahi ya huce inda kuke tsammani. Ni ina gaya muku, sakamakon ina nan America kusan shekara ta 20 a nan, mun san makircin su, muna ganin yadda siyasar duniya take tafiya. Kuma horon shi a yau a halin da take bata ki bai ƙasar Nijar duka an shahe ta, saboda wannan uranium na ce muku, saboda shi horon shi ta samu gaba. Dan me horon shi bata damu ba da Mali da Burkina? Wala ba su damu ba da su kamar yadda suka damu da Nijar. Ba su ki baiwa Nijar ta tarwatse horon shi, ba su ki ba Nijar ta koma Haiti, ba su ki ba Nijar ta koma Sudan. Su da ma menene, in suka ga za su yi échouer, to shine ake cewa sai su yi politique du chaos, ils vont semer les désordres. In yaso in suna so su maida ko koma kamar yanda da Hutu da Tutsi suka yi, za su iya yin shi kamar yadda suke so su yi a wannan makwabciya kasa tamu ta Najeriya, wanda diya daga yan uwanmu na Najeriya suna barci. Lokacin da in muna faɗakarwa a game da wannan, wayansu 'yan Najeriya har zagi na ma suke ta suke, a kai ka kula da ƙasar ka mana, Najeriya kasa ta ce, Nijar kasa ta ce, ni dan Afirka ne, kuma Najeriya ma kasa ta ce. Na gaya muku, yanzu haka akwai kakannu na Najeriya, kuma Najeriya da Nijar ba wanda zai iya raba su, ba ka iya raba su. Duk wanda suke hayane sa a yanzu, ko matasa na Nijar ko na Najeriya, na gai na yi kira na ce mu mai da wukaken mu. Wannan Najeriya da Najeriya tana nan. Yau in akwai matsala tsakanin shugabannu, wa'annan shugabannu duka za su tafi wataran, amma ƙasashen suna nan. Nijar da Najeriya gida guda ne. To amma duk ruwan da ya ci Nijeriya ya ci Nijar. Don haka in na faɗakar da ƴan uwana na Najeriya, kaina ne na faɗakar da shi, gidana ne. In na faɗakar da ƴan uwana na Nijar, gidana ne kuma. Mu gane da wannan. To don haka wannan al'amuran da suke faruwa kenan. To a yanzu maganar da ake shine da General Abdulrahman Tchiani ka tarihin wannan na abin da ya faru, kun gani mutanen da suka kashe, yanda ake fandirkin mutum, a rataye mutum, dabbobin daji su zo su cinye shi. Iya kwatanta muku ne darasin da za ku ɗauka a ciki shine waɗannan mutanen su ne suka ma kakanninmu haka jiya, su ne a nan aka samu suka kakkashe kakanninmu, suka ma da yawa daga cikin kakanninmu yaɗe da sauransu. Waɗansu za ka gani ya da métis Niger, waɗansu ba da sansu ba ne, violer kinsu ne suka yi ta yi matanmu a gariruwa da dama. Na zamana ni da tsaki, kuma in na zamana a kowa, in na zamana tare da kai zan ɗauki darasi. To wannan kakanninmu suka ba mu labari abubuwan da suka yi a lokacin da suka zo. Wa'annan suka jimaju da suka zo mu wannan a gurin kakanninmu, ni dan na isko kakal uwata ma da rai, Allah ba su tsawon rayuwa, suna ba mu labari su da wayansu duka abin da ya faru. Wannan muna rubuta kuma suna gaya mu ga yanda Kajimaju da ya zo Ahmadu Kuran Daga ya halaka shi, ga yanda da aka zo daga Turmin Wakan kai ni gida, duka abubuwan da aka yi duka muna da labari, muna zuwa muna ganin kakanninmu su ba mu mu rubuta. To tun daga shi ni na tsane su. To irin haka ake so, ana son a samu 'yan Afirka irin wanda suke da irin wannan tunani irin namu. To da haka za a kori tura, amma ba irin waɗanda sun je Turai ba sun kwankwaɗi aƙida ta tura, ko waɗanda a gidan ma ba su taɓa ba tafiya turan ma, suna a gidan kawai su dai c'est des petits blancs, voilà, et lui c'est un blanc, c'est un docteur, c'est voilà, bon, c'est la démocratie, et c'est comme ça. Eh, wannan abubuwa da kuke naku baya yiwuwa a duniya da muke yanzu, waye waye dole ne ku ce ku koruwa ne, ku koruwa ne, waye waye, kaza kaza kaza. To wannan su ne in ka ɗauka bahun da sa waɗanda a cikin tahiyar revolution ba mu kwance da irin waɗannan.
Ba mu compter, su suke ba mu matsala. To wannan shine abubuwan da suka mu a can baya. Kuma wa'annan turawan kakannin su ne suka mu, kakannin su Macron ne suka mu, kuma Macron iya da wannan aƙida ta kakannin shi. A yanda kakannin nasu suka mu, a yau in Macron ya samu dama haka za su mu, in dai har muka bari muka saki, wallahi muna gani abin da wasa. To mu, ni na America nake fa, to amma zuciyata da komi na iya gida, hankali na iya gida, saboda na san ina roƙon Allah to utar ne ya kasance gida nan zan tare da stankinka bayan da za a yi ka wannan kinshi. To alhamdulillah, kuma da muka yawon duniya ya sa mun waye fiye da waɗansu wanda suke gidan. Akwai wanda kuma suna nan kin ma da su da na gidan duka ɗaya suke. Ka gama suka ajiye, halin ɗaya ne, babu wani shanjama yariyan illa man rahima rabbi. To wannan shine wannan basaskin tamu, esprit d'infériorité, yawanci duka a cikin lakwal muka samo shi. A ciki na duka a cikin bukenkin da muke karanta, muna vénérer su, muna ababan su. Me yasa a yanzu RTN kuke gani kullum in za a buɗe za a riƙa sa tarihin sa Ahmadu Kuran Daga, su Saroniya Mungu, dan a riƙa muku rappel ne ga yanda kuke, ga yanda aka ma kakanninku, kuma jarumai ne, vous êtes des guerriers, ku tuna da wannan tarihin. Shi yasa ake sa shi, ai ba banza ba ake sa shi. Duk wani abu da ake sa maka ka riƙa ɗaukan akwai aya a ciki. Amma sai mai nazari ko sai mai ilimi, ba kowa ba ne kawai zai gane wannan. Ba kowane intellectual ka ajiye shi me yasa ake sa nan ba zai gane ba. Waɗansu kawai perroquet ne za a yi former kawai su zo su kawo kawai shikenan, ka diplôme voilà shikenan, kawai abin da ke da office da kaza iko kawai shine kowa abin da aka samu shi akan. Shi yasa a yau waɗansu suke gani dole ne sai an da démocratie, saboda su ya cancanta su ja gaban Niger, su ja ragama ta iko. Su ne intellectual, su ne masu ilimi, amma babu ruwan su ƙasar a yanzu ta rushe. Amma yau aka ce a kan a su ne le premier, su ne gaba gaba. Wannan ta za a wannan sai des illettrés, wannan ai ba su yi ba l'école, a wannan malami ma zai dibe shi ya ce ma a wannan illettré ne ma bai ba l'école, kaza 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 kaza. Mu ne les intellectuels kawai, mu ne. C'est le système français qui est comme ça. Wannan système kin na Faranshi shine kwakwalwarsa haka take. Shi yasa nace la première des choses, abu na farko da za mu yi a cikin wannan tahiya shine décolonisation mentale. Wannan système éducatif kin dole sai mu réformer kin shi, a sa abu na addini, a sa kuma abubuwa na al'adunmu, a sa ababe na waɗanda na kishin ƙasa, na duka irin waɗannan ababe su ne wanda kuma alhamdulillahi wadda take minister ce ta education tana ƙoƙarinta, Allah saka mata da alkhairi, tana iya gwargwadon ta. Elizabeth kin nan ina appreciate kinta, tana aiki vraiment, gashi da suna remarquable, vraiment exceptionnel, tana aiki vraiment wanda ba abin da za mu ce sai masha Allah. To c'est bien. To dan haka wannan duka shinhuda ce nake ban shiga ba cikin wannan abubuwan, saboda in ƙara faɗakar da ƴan uwanmu waɗanda suke barci, kuma da waɗanda suke ba mu matsala a cikin tahiyar wannan, kuma da muhimmancin ita wannan tahiya da muke yi, ta wannan révolution kin da muke. Wannan nace muku c'est une lutte de décolonisation et c'est une guerre existentielle. Ko mu rasa ƙasar mu ne ko mu same ta, c'est très important. Iya da muhimmanci. Gara in tsaya a nan, in ma awa ɗaya zan yi a nan, waɗanda tana yiwuwa suke da rabon su gane abin da muke faɗi su gane, waɗanda za su ci gaba su zage mu su faɗi duk abin da za su faɗa su faɗa, saboda ba irin ƙalubalen da ban fuskanta ba tun daga 26 juillet har yau. Kuma ina bisa kan kafata saboda na san abin da nake, j'ai une conviction que insha Allah ƙasata za ta huta. Kuma on va sortir de cette lutte là, de cette guerre là, tête haute. Ko da ban ma nan, ko da bayan rayuwar mu, mutanen Allah za su ce mun yi, mun taimaka ma ƙasar mu, mun yi contribuer. Alhamdulillah. To wannan shi yasa mu ciki. To c'est très important. Yaƙi bai kare ba, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ko horan shi in ko ga ta bar mu, mun mummuke ta, mun kashe ta, mun ninnike ta. Yanzu horon shi suna da problème énergétique. Yanzu industrie na horon shi da yawa sont fermés, kamar yadda na gaya muku kwanan baya. To da haka horon shi kenan ita wannan yaƙi ne take na survie kin tawa. Abincinta ne take gani ya kubce mata, tana nema ne ala dole. Kura ce wadda dare wannan asuba ta kusa za ta shiga rami, ga mutum tana gani ta turmuje shi, ta gaza turmuje shi. Ai na baku labari yanda maharba suke artabu da kura da dare. Tunda mu ko a ko ina mun ɗauki darasi, ko a cikin namun daji ɗabi'unsu za mu ɗauki darasi, ya suke tahiya cikin société kinsu. To amma yanzu a société kinmu na Afirka za ka ga wata société ta dabbobi ma ta hisa hankali. Za ku gani shanu yanda suke In suka gani zaki kaza kaza, wata za ta ga zaki ya kama ƴan uwarta, za su je da gudu su bi su zo su bige shi sai wannan. To yanzu ƴan Afirka suna tsaye ne sai an kashe ɗaya ɗaya ya ƙare, a kashe ɗaya a kashe. Haka aka mun colonisation. Faransai sun zo sun tai Burkina, sun yi mamaye Burkina. Ƴan Nijar mu muna kallo, ƴan Mali muka yi tsaye muna kallo. A Burkina ne suka tai, ana nan suka zo Mali, ana nan suka zo Nijar. Haka suka mamaye mu, amma a lokacin nan ba mu da makamai, kanon ne za su zo da shi kawai su turo abin su kama a cikin kura, pam pam, shikenan kawai a kakkama, a daddatse hannu, a yi kaza kaza kaza, a zo a isko ka a cikin gida père de famille, a kama matalka, a neme ka, a buge ka, a ce bandit salaud. Haka kakannin mu suke faɗi fa, suka ce haka suke zuwa su ce bandit salaud. Nos grands-parents là, abin da suka yi vivre, c'est très important. Kenan yau c'est un cours d'histoire wanda ya kamata mu sa a kanmu da waɗannan Turawa, kakanninsu ne suka ma kakanninmu haka, kuma mu ma in ba mu yi wasa ba za su mu haka su Macron. Wannan le petit Macron là, su ma za su mu haka in ba mu yi hankali ba. Kar mu ɗauki abin da wasa. Taw, Allah sa mu dace. Don ka mu dawo yanzu a bisa kan wannan dambarwa da take faruwa da ita wannan kura Faranshi. To yanzu kun gani abin da RTN ta wallafa, wanda ni bai bani mamaki ko kaɗan, kuma wannan maganganun da nake yi a kullun ne. Maganganun da nake a kullun ne a game da cewa kar ku taɓa tsammani yaƙi ya ƙare. To yanzu kun ji an ce inda suka yi rencontre, bayan sun bi ta CEDEAO ba su ci ba nasara, bayan sun bi ta ONG ba su ci nasara ba, bayan sun bi ta 'yan farar hula munafukai daga cikin gida ba su ci nasara ba, bayan sun nema sun bi ta ga duk wata hanya na 'yan kwadago, su ne les syndicats là da sauransu, su sa su fito su yi bore, ba su ci nasara ba. To yanzu shine daman na ce muku ai 'yan ta'adda daman su ne ai abakan tahiyar su 'yan ta'adda ne, na ce su ne za su yi ta tutturo mu, mu kuma insha Allahu za mu yi ta aika su repos éternel, za mu yi ta kashe su insha Allahu. Waɗanda suke da rabon su shirya za su shirya, za mu ci gaba da sensibilisation kuma da hanyoyi wanda ya kamata mu waye ma 'yan Afirka waɗanda ake saya su shiga cikin ta'addancin nan. Za mu dawo gurin janda wannan wanda suke nema yau su ka 'yan ta'addal, 'yan ta'addal ma kansu ai yawanci 'yan uwanmu ne, kuma akwai hanyoyi da za mu yi, wallahi su kansu wanda suke 'yan ta'addan akwai hanyoyi da za mu iya adapter, wallahi mu jayo da su, kuma hallo su za su taimaka kuma mu yaƙi Horanshin. Insha Allah za a zo gurin Horanshi bi iznillahi ta'ala, sai mun fatattake ta, kuma Nijar sai ta tsaya da kawahuwanta insha Allah. To kun ji abubuwan da suka faru, abin da RTN ta faɗi, wanda suka yi rencontre le 8 janvier a nan Lac Tchad, wanda suka tafi da wata délégation ce ta 'yan Horanshi da 'yan Nigeria da 'yan Benin. 'Yan Nigeria, 'yan uwana, ku yi haƙuri, abubuwan da suke faruwa ne. Kuma na ji ababe duka waɗanda daga bakin waɗanda suke tsahin sojoji, retired generals na Nigeria, suka ce wannan al'amari na ta'addanci da ƙasashen Turawa suka ce kuma da su suke ba su kuɗaɗe da makamai. Da yawa sojoji ne na Nigeria. Ga Bulama Bukarti ya ce nasaru gashi ga suna ba da kuɗi kuma hallo kaza kaza. Mutanen da suke zuwa suke investigation kinsu su masu Bulama Bukarti duk abubuwan da suka samu. Ga wannan magana da General Christopher Musa yi, ba a jima ba dai wannan magana da shi da Manjo Hamza Al-Mustapha. General Christopher Musa, il est de bonne foi a bisa kan maganganun da interview kin da vraiment ya ratsa zuciyata. Tunda shi il n'a pas le choix, na ce muku lui c'est un soldat, c'est un militaire. Abinda duk Tinubu ya ce mishi shi obéir ne zai yi. Amma wallahi General Christopher Musa a maganganun da ya yi rassuré kina da lalle iya so wannan abin su ga sun kare da su. To amma ina akwai matsala ta siyasa, shi da kanshi ya faɗi haka. Ya ce sai dai matsalar siyasa ce. Ya ce amma mutanen nan, ya ce mun sha nasarun nan wani bi des fois NGO kin nan, ONG har su Christopher Musa ka, ya ce za su zo a cikin mota da sauransu su wuce gurare, ba a san inda suke zuwa ba. Kuma akwai waɗanda aka taɓa surprendre da makamai da saura, aka ce miye a ciki, suka ce ba komai, kuma da aka jima aka je suka ce akwai ko abinci ne ko wani ba a wannan ba, aka je babu komai, an yi vider kin makamman, aka rasa ina ne aka kai makamman. An ba 'yan ta'adda, an ba 'yan Boko Haram. To su da kansu abin ya ɗarme musu kai. Shine Christopher Musa ce a yi saisir kin Nations Unies da sauransu. A General Christopher Musa, Nations Unies da sauransu duka da hannunsu sun san abin da ke faruwa. Daga bara gurbi na 'yan siyasa waɗanda suke a Niger ko a Najeriya da sauransu, duka da su aka wani terrorism kin. Kar ku ce Najeriya kaɗai nake zargi, zamanin Bazoum abin da yake faruwa kenan a Niger. 'Yan ta'addal za a kawo su a fadar shugaban ƙasa Bazoum, a ce musu kaza kaza, a ba su kuɗaɗe, a ba su kaza, kuma gobe su je su kashe 'yan Nijar kamar yadda ake a Najeriya.
Inda aka bar Bazoum ya kasance tsawon lokaci, da yanda kuka ga Nigeria aka kai ana wannan, haka Niger za a yi. Allah ya takaita mu abin, ana nan kawai Allah ka General Abdulrahman Tchiani daram, shikenan al'amari na Bazoum aka mai da shi da kote. To da Niger kin kanta haka ne. Kuma a lokacin Niger kafin Bazoum a mishi kudeta, haka 'yan Mali suke zargin mu, haka 'yan Mali suke zargin mu da 'yan Burkina. To kenan 'yan uwana na Nigeria, ku gane. Amma na ce muku wannan matsala ba abin da zai faru tsakanin wai mu 'yan uwa da 'yan uwa ne, amma gyara kayanka ne ko ka gani makwabcinka ga wani cuta a gidan shi, ka huto ka gaya mishi. Shine General Abdulrahman Tchiani. Dan mu taru mu gama ƙarfi da ƙarfi dan mu yaƙi waɗannan mutanen waɗanda suke nema su tarwatsa mu ƙasashen mu, su tarwatsa Niger, su tarwatsa Nigeria. Saboda harin da ake kai Nigeria ake kai ma a Afirka. In Nigeria ta tarwatse ta samu matsala, duk ƙasashen Afirka sun shiga uku. To kenan san na ƙasar mu ta Nigeria ne yasa muke wannan abin. Ku gane waɗannan Turawa yanda za su yi komi su gani sun tarwatsa ƙasashen mu don su kwashe arzikin mu. Sun kare da Gabas ta Tsakiya, yanzu ina mun saura Afirka. To don haka yanzu wannan shi yasa kullum muke faɗakarwa. To kun ji abinda ku je ku diba, akwai interview kin tana nan ta Christopher Musa, wani wannan gashi da suna press conference ne ba da Christopher Musa. Ku je wanda suke jin Turanci, English, ku shurari abinda General Christopher Musa ya faɗi. Kuma na ji daɗin wannan press conference kin da General Christopher Musa yi. Yace a yanzu haka muna aiki da 'yan uwanmu na Niger. Kuma da ya je Niger ya ce tsakanin da Allah da zuciya guda suke a maganganun da na amanna da gaskiya, iya so a ka ƙarshen abin nan. Abin shi da kanshi iya ci mishi tuwo a tukunya. To illa fale shi ba yanda zai yi. Kalkashin Tinubu yake. Tinubu kuma lo agent ne nasu. Agent ne 'yan Najeriya. Ku gane da wannan, agent ne Tinubu nasu. Saboda iya da case a nan America. Kuma American a nan Department of State na America suka ce Tinubu ba a wannan case kin shi a bar shi, a riƙe shi, saboda iya musu amfani. Kenan duk da ya juya musu baya za su buɗe case kin nan nashi na haraka da drug dealing da ya a nan ga. Ha? DEA nan suna da case da shi da CIA, amma Department of State suka ce a wannan case kin nashi a yanzu a dakata. Iya nan a bisa kan yanar gizo, ku je ku diba, ba ƙarya bace. To kenan shi iya suna amfani da shi. To an ce an gamu da ƙasashe, har da wata ƙasa aka ce to wannan ƙasar ina gudun ka aje ƙasar mu ce, tunda babbar makira ce ƙasar da nake cikin America, ai ba wani abu ba ne. Da horon shi aka ce suka gamu a nan Lake Chad a rana ta 18, wannan rana ta 8 na January, le 8 janvier, ils se sont rencontrés là-bas vers 14h et 16h si je me trompe pas, a bisa kan abin da aka faɗi a RTN. To da suka tai can me sun tayi sun gamu ne wai don su kulla makirci yanda za su yi wasu zo su samar da shugaban kasa Bazoum. Wannan ƙarya ce, horon shi babu ruwanta da Bazoum wa. Bazoum juste c'est un objet et c'est un outil, suna utiliser kin Bazoum ne a rabu da guzuma ne dan a harbi karsana. Shine abin da suke yi horon shi. Horon shi Bazoum est leur dernier souci, billahi lazi nake ga muku, ba su damu da Bazoum. Me suke nema? Suna nema in har aka kai aka haka nan ko wani abu a ce Bazoum wani abu ya same shi da saura, kuma su ce a ai gashi nan an yi kaza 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 a Niger kaza kaza. Mandat ne suke nema ta ga hanyar da za su nemi mandat na ONU a ce a zo a yi envahir kin Niger. Abin da suke nema ne kamar yadda aka yi Libi da sauransu, suna nema ne samu. To da dabara muke bin su, da wayo muke bin su, shi yasa kuma wallahi ba za su ci nasara ba. Duk abin da suke kulle kullen da suke ni, babu hanyar da ba su bi ba ai na su gani Bazoum ba san shi ba suke. Suna nema ma yau in a ce wani abu ya samu Bazoum, wallahi ko aka buska ba. Me amma President Bazoum, tsohon shugaban ƙasar Bazoum, il est très naïf jusqu'à présent. Shi iya tsammani waɗannan nasarin mutane ne, tunda da aka kudeta ya fara kiransu, ya fara kaza, a zo a tsamo shi. To kuma kun ji abin da soja suka faɗi, kun ji abin da soja suka faɗi, kun ji abin da soja suka faɗi. Akwai gashi da suna General Tumba Alome, me ya faɗi? Ya ce a su sa a kansu bal guda suka jeho a cikin Niger, kawai sai dai su ɗauki gawal Bazoum. C'est ce qu'il avait dit. Wannan tun bai faɗi shi wa, parce que su soja sun sani menene ya za su yi su bar shi da rai, su a zo a kashe su, bai yiwuwa. Ku sa a kanku. Kenan horon shi menene tana so ma ne yau a ce babu Bazoum, yau an kashe Bazoum, horon shi babu ruwanta. Ita daman me take so? Na an kashe Bazoum, to shikenan za a ce ah voilà, ai c'est un président démocratiquement élu, voilà, an yi kaza, an mishi kaza, donc voilà. Les Le droit de l'homme est piétiné, donc il faut aller chercher un mandat donc auprès de l'ONU pour aller envahir le Niger. Abin da suke nema kenan. To amma wannan ba zai samu ba bi iznillahi ta'ala. Kuma ba ni fatan wani abu ya samu tsohon shugaban kasa Bazoum. Ina fatan wannan naivete kin nashi ya hudda shi daga kanshi, ya riƙa jin wannan magana. Wallahi Allah, Faransai ba za su so ka ba da yan Niger. Faransai ba sa son ka da yan Niger. Tun da aka kudeta na kiraya na ce Bazoum yau inda ya zo ya yi saranda, ya yi komai, ya ɗauki al'amari, ya yi tawakkali ga Allah, na ce a cikin tarihin Niger Bazoum zai shiga parmi les grands hommes na Niger wanda histoire za ta yi maintenir kinsu, za ta yi retenir kinsu. Mais amma a yanzu ina, a yanzu hakan ga ba a cewa aka ce tuba ko tuba a buɗe take har sai lokacin da rai ya zo gargara. A ko ba haka ba? Allah ce inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugargir. Allah iya karɓar tuban bawa har in bawa bai kai gargara ba. A yanzu haka wallahi ina kira zuwa ga tsohon shugaban ƙasa Bazoum ya huto ya mai da al'amari ga Allah. Duk wani makirce makirce ya dakata shi. Wallahi sun matallahi ba zai gada mashi ba alkhairi. Wannan a matsayina dan uwan shi dan Niger wanda yake ƙaunar shi, wanda ba na so wani abu ya faru ga duk wani dan Niger ma a yau abin da muke waɗanda wata ran ko muna zafafawa don mu sa su dawo ne ga hanya, su gane hanyar da suka ɗauka ba mai kyau bace. Ba ma fatan wani abu ya faru. To faran shi so ne take ta yi pousser. To su kuma CNSP sun gane, shi yasa suka ƙyale, kuma suna traiter kin Bazoum da kyau. Duk abin da yake matar shi da ta zamana ba CNSP ba su kama ba matar Bazoum, shi ya ce a bar shi da matar shi. To amma yanzu yan chantage na yan droit de l'homme, ah, il a été séquestré avec sa femme, wane ne wane ne, kaza kaza kaza, eh mana kai. To wannan al'amari kwaran shi kun ji abin da suka yi. Da suka tahi yanzu a can sun tahi da représentant kin Nigeria, da représentant kin Benin, da représentant kin Horanshi, kuma da wata ƙasa aka ce idin puissance occidentale. Wace ce puissance occidentale kin nan? Bai ya huce a cikin hasashe na America. Eh, ya huce ita, tunda America ma ka ku tsammani sun huta wai sun ƙyale mu haka. A'a, wannan duka abubuwan na suspension da suka yi da wani mi ina nan ina ta dan bincike a nan, mu dan sassamo abubuwan da suke faruwa a nan, mu ji wa'ansu hirin da sauran abin da za su faɗi a game da Niger. In ya so mu wallafa muku. Saboda wannan muke cikin wannan gwagwarmaya, saboda taimaka ma 'yan ƙasar mu. Taw sun tayi da Hilux guda biyar, suka tayi suka tantamna les plans macabres wanda za su yi organiser contre notre pays le Niger. Suka tayi avec cinq véhicules, aka ce ko Hilux blanc kwarare. To wannan da suka tayi da su sun gamu da waɗansu 'yan ta'adda 'yan na Boko Haram wanda aka zano sunayensu, wanda ban riƙe ba, wanda na riƙe dai sunan shafkinsu wanda aka ce Habib. Wannan Habib kin shine shafkinsu, wanda menene suka ce ga abin da za su yi. Za su yi amfani da wata na Ramadan don su riƙa kai hare-hare a Niger, musamman bisa kan pipeline kinmu wanda kwanan can 'yan Lakurawa suka je suka kai mishi hari, wanda Horanshi ta tura su. Na muku labari na Lakurawa daga yanda aka kirkiro Lakurawa. Lakurawa duka mutane ne waɗanda bayan faɗuwar Kadafi suka tafi Mali da sauransu. Daga nan saura a lokacin nan suka ɗan gangaro nan abin ne Nigeria da saura, an rarraba su ne. Su ne Lakura, c'est les recrues, c'est les Français qui les ont recrutés, kuma sun san amfanin da za su musu zuwa gaba. Haka ne suke yi. Wannan duka plan d'attaque su ne, ba yau ba. Shi nasara haƙuri gare shi, amma mu ba mu da haƙuri, mu baƙaƙe, shi yasa aka yi coloniser mu. Ba mu da haƙuri. Nasara in iya so cimma gurin shi, in shekara 100 ne zai haƙuri. Bakin mutum kuma shi kuma ci 12 yanzu ne, shine aka ce ventre plein nègre content. Eh, haka nasara yake gai, kuma suna ils ont raison. Sun ɗauke mu dabbobi, kuma wallahi des fois ils ont raison. Des fois in nasara ya ce ma kai bakin mutum dabba ne, kawai ka yarda dabba ne. Duk diplôme kin baki zai je yi, amma wallahi wata ran in kaga iya maka poser kin wa'ansu act sai ka yi mamaki. To Allah ya sa mu dace. To dan haka suka zo suka yi réunion kinsu da représentant kin Nigeria. To me ya kai représentant kin Nigeria? Kenan mutane ne waɗanda suna da alaka da gwamnatin Nigeria, waɗanda suna da alaka da Tinubu, waɗanda suna da alaka da Talon na Benin, wanda Benin shekaran jiya kun ga an kai musu attack. Wai sai suke cewa a wai ai daga Niger aka bar wai 'yan ta'adda suka shigo ko daga Benin. 'Yan ta'adda a Niger ai in suka zo da su da 'yan Niger sai kashi, ba su da mafaka a nan. Ina suke zuwa su fake? Benin, Nigeria, nan ne mafakar su. A Niger daga sun shigo sai dai kawai su ji barin wuta kawai, ba su da wata mafaka a Niger. Babu wani sansani inda aka ce ma akwai dan ta'adda. To Nigeria ko yanzu Nigeria ta zama failed states.
Yanda a kullum ana kidnapping kin mutane, ana kashe mutane, ana zinace zinace da matan mutane, ana kai mata masallaci ma a neme su, ana zuwa masallaci a kwashe mutane, kuma da sunan jihadi ana Allahu akbar. Shi yasa nace muna da ƙalubale diya a gaban mu, musamman a arewaci na Najeriya. Plan ne wanda aka yi na watsa arewacin Najeriya, amma 'yan arewacin Najeriya suna barci, illa man rahima rabbu, kaɗan kaɗan daga cikin su, irin su Menjo Al-Mustafa, irin su Menjo wannan gashi da suna Hamza Al-Mustafa, irin su gashi da suna Naja'atu, wannan suna ƙoƙari, suna iya gurgudan su, amma sun yi kaɗan daga cikin dattijan arewa, daga cikin malamai wanda ya kamata a ce yau ga abu iya rusar da ku, ana can ana rikici na tabji, ana rikici na wata L L L L L L film, wani dan wane ne, wani bisa kan wane ne, maulidi bisa kan wane, ƙasar ku tana nan za ta wargace. Ba sai kun samu kwanciyar hankali za ku yi addinin ba. Ku je ku diba yan Difa, yan wajen Maiduguri nan, yan wajen Sambisan nan, yanzu ina suke? Duk sun tarwatse, an tarwatsa Maiduguri, an tarwatsa wannan Maidugurin nan. Yawanci diya suna hijira suna Nijar gurin yan uwansu, a nan suke samun kwanciyar hankali su yi ibada. In bakka da kwanciyar hankali, ina zaka bauta ma Allah? Ina zaka iya bautar ta Allah a cikin nutsuwa? To wannan muna da ƙalubale arewacin Najeriya a nan. Malamai sun yi kaɗan na Allah a yanzu, malamai ne masu kwaɗayi sun shiga cikin siyasa. Sarakai da yawa kwaɗayi sun shiga siyasa. To kaɗan ne suka rage daga cikin malaman, daga cikin dattijan arewa, daga cikin sanatoci, daga cikin abin ne sanatoci kamar su Indimi. Wannan su muke so. Akwai su a Najeriya. Najeriya kafin demokradiyya ta zo, ku ɗauka tun daga zamanin Yakubu Gowon, wanda kullum ina jaddadawa. Yakubu Gowon lokacin da aka mishi kudeta, su Murtala da Obasanjo suka yi kudeta, Yakubu Gowon iya Kampala tare da Idi Amin Dada. Nasaru suka zo suka ce, ya kake so a yi? Tunda yanzu ai baka Najeriya, muna iya maida ka Najeriya in kana so sama mulki. Yakubu Gowon ya ce gyara rahiyar, ya ce ku fita ku bani guri. Yayi kira ga 'yan Najeriya su haɗa kansu, ya ce kuma hallo su kama ma Murtala Muhammad. Ya ce kuma iya nan zai taimaka ma ƙasar shi, duk wani abu da ake nema na taimakon shi to zai taimaka ma ƙasar shi. To wannan shi ake ce ma ɗan kishin ƙasa, Yakubu Gowon, General Yakubu Gowon. To latijan nan suna nan a zamne, ana consulting kinsu, ana damuwa ma da su ana. To a wata rana ce wannan ba a ma Yakubu Gowon justice ba a Najeriya, saboda ni tana wani ce ko saboda iya Kirista ne, ba za ka ji ba sunayen shi a ciki, sai ka ce ya mutu. Wanda shi aka yi Biyafara da shi, ya haɗa kan 'yan Najeriya. Ya zo kuma a lokacin nan da aka fito daga Biafra ya ce no victor no vanquish, kuma ya zo ya yi inventing kin gashi da suna 3R, Reconciliation, Rehabilitation, Reconstruction of Nigeria. General Yakubu Gowon, namijin duniya. To ka ɗaura mini shi a bisa kan mizani da duk wani shugaba na Najeriya, ka hudda masa Sardauna, Tafawa Balewa, wallahi ban gani ba ni dai Alhaji Bubakar Musa Garba. A duka tarihi na karanta tarihi shugabannin Najeriya, ka kama min tun daga wannan gashi da suna Nnamdi Azikiwe, ka zo mini Ironsi, ka zo mini Yakubu Gowon, ka zo mini Obasanjo, ka zo mini gashi da suna Shagari, ka zo mini Buhari, ka zo mini gashi da suna Babangida, ka zo mini Sani Abacha, duk waɗannan su ne shugabannin Najeriya. Na karanta tarihin su ɗaya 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 bayan ɗaya ɗaya, zan iya gaya maka su a kaina suke a duka kafkin su legacy har a yanzu. In ka kawo mini shi bisa kan skeli ne, in ka hudda min Sardauna, zan kawo maka Yakubu Gowon daren shi. Wannan adalci ne, ba wani bangaranci ba na wani a Kirista ne shi, wane ne wane ne, kaza kaza kaza. Wanda ya rikicin na addini shi ya ƙara ma raunana arewacin Najeriya. Malamai sai faɗa, sai cece kuce, sun malami sai Obasanjo sai kirawo su, shikenan daga an za a tado wani abu sai kirawo ƙungiyar Izala, ƙungiyar Ɗariƙa, ƙungiyar Shi'a, ƙungiyar waye, ba su kuɗi, shikenan sai a rihi, sai a zo saman mumbari a riƙa jayo ayoyi, wani sa kuka za su riƙa yi. Amma ina raunin imani, kuma al'umma sun shagalta da wannan. Yanda na san Najeriya nan kamar a aljihuna take, tana wa akwai waɗansu ababe da zan iya sani a Najeriya ma Nijar kin ma da ke ƙasa ta ma ban san su ba, saboda duka ƙasan ɗaya ce, kuma na karance su duka. Ƙasa gida guda ne wa Nijar da Najeriya. Wanda suke cece kuce, na ce musu Nijar da Najeriya ba abin da zai taɓa faruwa tsakaninsu. To don haka wannan yunkuri da su 'yan Boko Haram kin da Waranshin duka Allah zai tarwatsa su insha Allah. To menene Da suke nema su yi yanzu, za su yi amfani da Ramadan, wata mai tsarki. In suka je haka bata samu ba, za su je wai su yi yunkurin su kwashe 'yan mata da 'yan maza na 'yan makaranta. In sun kwashe su, me za su yi? Za su kwashe su ne. In sun kwashe su, daga baya sai su zo su ce to in ba a saki ba Bazoum, su ba za su saki ba waɗannan wanda suka yi kidnapping kin. Za su yi kidnapping kin mutane a Niger. In ba a saki Bazoum ba, to abin da za su yi yanzu shine za su zo, turawan za su ba su kamera da sauransu, sai su buɗe kamar yadda ake muke gani a tele, sai a ce to ga hoton wane da wane, yau za mu yi execute kin ɗaya in ba ku saki Bazoum ba, gobe za mu yi, jibi za mu yi, gata za mu yi, duka sai mun kare da su. Le vrai terrorism shine za su yi abin da suke nema. Ku ji ba ku gani wa. Wa ka musu wannan? Horon shi ta ka musu wannan. Wancan ta'addanci da ake tun daga Alka'ida na ka muku, tun daga Operation Cyclone na ka muku, yanda wannan agenda kin ita ce take tahiya hal yanzu. An kare da Middle East, Gabas ta Tsakiya, yanzu ta zo Afirka. Na gaya muku, duk wanda suke bibiya ta sun san wannan Operation Cyclone. Wannan kuma wadda ta ƙarshe ƙarshe da aka je aka yi détruire kin Libya da Syria da sauransu, ita ce Timber Sycamore. Waɗannan duka operation ne na CIA. CIA tana nan a Najeriya da DGSE Française, duka suna nan dankam a Najeriya. Akwai wani émission nan da na gani America, suna nan suka ce suna aiki a Najeriya. Wannan kafin General Abdulrahman Tiani ya huɗu wannan, duk na ga waɗannan maganganu a bisa kan wannan kafa waɗanda suke bibiya ta. Da haka wannan abu ni ko kaɗan ma ba zai bani ba ma mamaki, wanda abu ne wanda ba yau ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba, a bisa kan fashin baki na gaya muku abin da yake faruwa a Najeriya, abin da suke yi horon shi da America duka suna nan. NGO abin da suke, na ce NGO namu na Niger, daman dole ne waɗansu NGO ma da ba su da amfani da a tahi da su. 'Yan Niger kin za a samu su zo su yi wannan ayyukan. Duk waɗannan wani intérêt français yanzu da akwai sur le territoire nigérien ya kamata a tahi da shi. Duk wani intérêt français, wani Orange ne, wani duk wani abu na horon shi a yanzu ina kiran CNSP, wallahi Allah a dakatar da shi, a kore su. Duk wani intérêt français a Niger kai ya tsaya a yanzu, ko menene na horon shi ya tahi, saboda yaƙi ne muke da mu da su yanzu. Il faut pas rester à l'offensive, ah gashi da suna, il faut pas rester à la défensive, il faut qu'on soit à l'offensive maintenant. Kan mu tsaya a défensive kawai, kariya kariya, a'a, défensive za mu riƙa musu yanzu. Kuma wannan yunkuri da suke tare da 'yan Boko Haram ko 'yan Lakurawa ba za su ci ba nasara. Ils vont passer par tous les moyens. Abinda ni ne kawai nake roƙon Niger, qu'on soit soudés derrière les CNSP. Nos marabouts, ku tashi dare da rana, ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da alkunutu. Insha Allahu, wallahi sai mun ci galaba. Kuma lokacin da za mu huto victorieux, Niger za ta tsaya da kwakwanta, Niger he ta cara, duk duniya kowa sai ya ji Niger. Kuma muna fatan Allah sa a Najeriya haka a fatattake su waɗannan 'yan bandit kin nan da 'yan Lakurawa da 'yan Boko Haram. Allah ya gwada mu ƙarshen su ya zo a arewacin Najeriya, saboda arewacin Najeriya bata zamana dan ba, bata zamana lahiya ba. Niger bata da zaman lahiya, Niger bata da zaman lahiya, Nigeria bata da zaman lahiya. Hassana da Usaina ne. Kamar yadda kaji Ahmadu Gawa ya ce Nigeria da Niger duka ɗaya suke. Kuma wallahi ni a zuciyata ban taɓa sa bambanci tsakanin Niger ko da Nigeria. Wai wata rana ka ji wai 'yan Nigeria, ina ga cikin comment, yo kai Alhaji Abubakar, ka damu da ƙasar kamar Niger, wai ku da kuna so ne ku sa mu tashi mu ma shugaban mu bore, mu ma Tinubu bore. Kan kuma Tinubu bore mun ku zamana kashe ku da yunwa, kashe ku da Lakura da bandit bandit, sai ta kashe ku. Tinubu ina ruwan shi? Ai ba garin Yarbawa ba ne. Ku zamana mana, wanda ba san ciwon kansu ba. Eh, wai ana nema wai asasi ne su ma shugaban su bore. Ba wanda ya sa kuma shugaban ku bore. Ku zamna har a shahe muku arewacin Najeriya. Eh, Allah ka sa mu dace, Allah ka shirye mu baki gaba ɗaya, Allah ka tsaye da ƙasashen mu lafiya da arewacin Najeriya da Nijar. Allah ka kwanciyar hankali. Wa'annan annamimai, Allah ka gwada mu bayan su. To kun ji abin da suka ce za su yi a watan azumi mai tsarki. Boko Haram, ku addini ne kuke yi? Kai da kake addini kake tsoron Allah, wai aljanna kake nema ka samu ka shiga? Walakantattu ne ku. Kuma in kuka mutu, wallahi kun mutu kafirai. Kaga suna karanta Qur'ani suna komai. To wani irin addini ne kuke yi? Ku haɗa kai da maƙiyan addinin su zo su baku kuɗaɗe, su baku mota. Ai motoci na Hilux da sauransu, duka wannan kat-kat da kuke gani, ai su suke kawo musu, nasaru suke kawo musu à travers les ONG, a nan suke ba su kuɗaɗe. Kamar yadda General Christopher Musa ce, ya ce wasu kuɗaɗe muke gani waɗanda ba na Najeriya ba ne, na ƙasashen waje ne. Kuma NGO kinan ga abin da suke yi. General Christopher Musa ya expose kin su ha, ya yi maganganu ha, kuma ya ce a yanzu hakan ga ya ce muna ƙoƙari mu shawo kan wani al'amari da mu da ƴan uwanmu na Niger. Shi wannan in good faith, Na yarda da abin da shi waɗi Christopher Musa. Wallahi in good faith yake nema, tsakanin shi da Allah yake nema su yi aiki, su yi exterminate su mai, amma matsalar su Tinubu ba za su bari ba. Su Tinubu ba za su bari ba. Matsalar ba wai a wajen sojojin Najeriya ba take, a wajen gwamnatin Najeriya take na farar hulal, ba sojojin Najeriya ba. Kuma wallahi sojojin Najeriya ba su kasa ba. Allah sai 'yan manque de volonté politique kawai, rashin manufa ce ta siyasa, gurɓatattun 'yan siyasa na arewa, ba na arewa ba, na arewa da hannunsu a bata arewa, kamar yadda wannan Murtala Asada ya faɗi. Murtala Asadan, kun ga shekaran jiya 'yan ta'adda aka tura mishi su je don su halaka shi. Kuma nake ina tsoron rayuwar shi bayan Allah nan. Rayuwar shi tana cikin barazana, kamar yadda aka ma Ja'far, aka nemi aka je aka kashe Ja'far, aka kashe Albani, haka yanzu suke neman Murtala Asada. Allah ya kare shi, Allah ya kiyaye shi, Allah ba shi kariya ta musamman. Sai da huddo musu bindiga gidan shi suka je suka habura. To wannan Murtala Asada kusa shi addu'a, 'yan Niger, 'yan Najeriya, wallahi irin su Murtala Asada wannan kaɗan gari ko yanzu a Najeriya. Ku sa shi addu'a, ku sa shi addu'a, bawan Allah nan rayuwar shi tana cikin barazana. Gurbatattun 'yan siyasa da yake dénoncer da 'yan ta'adda suna bayan shi. Allah ya kare shi, Allah ya ba shi kariya ta musamman. To wannan kun shi abubuwan da suke faruwa kenan. To yanzu ka ce in wannan duka bata yi ba, za su yi kamikaze. Kamikaze, horon shi ta kawo musu explosive da sauransu, kuma ta ba da 3 miliyar aux familles des gens waɗanda za su je su yi wannan opération macabre kin waɗannan na kamikaze. Kamikaze shine wanda za su je su yi kuna bakin wake. To horon shi ta kawo musu explosive kin wannan bombs kin da za su je in ya so su sama kansu su yi shahada, su ce Allahu akbar. Kun shiga jahannama, kana mutuwa ka shiga jahannama. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko kokwanto ba ni da. Duk wanda ya tafi kamikaze ya je kashe dan uwan shi musulmi, kai ko kafiri ne ka je ka kashe haka, ka shiga jahannama. Saboda afwan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahaluka, kada ku je kanku zuwa halaka. Wannan halaka ce kuke sa kanku, 'yan Boko Haram, 'yan Lakurawa, 'yan bandit. Duk wanda ya mutu a cikin ku, na rantsi da Allah ya mutu kafiri. To yawancin ƙwaya suke ba su su yi droguer kinsu da kyau. To wannan dole sai mun tashi campagne de sensibilisation da sauran tsakanin Niger da Najeriya da ko ina, sai mun tashi mun gama ƙarfi da ƙarfe, kamar yadda Christopher ya ce iya so, ya ce su magani wannan abin da su da Niger. Ya ce a cikin tahiyyar da ake yanzu, in Niger ta dakata, ce abin zai yi ƙarfin su. Ya ce a wancan baya da suka samu Niger da Chad da sauransu. To yanzu gwamnatin ku Christopher ita take da matsala, mai gidanka Tinubu shine mai matsala. Amma na yi imani da sojojin Najeriya suna so su gama da bandit. To ko da wata ran za su tafi wani gurin, gwamnati za ce a kan ku tai guri kaza, kan ku yi kaza, kamar yadda a lokacin da ake ma sojojin mu a Niger zamanin Bazoum, haka ake ma sojojin mu. 'Yan ta'addan ma ana iya ba su renseignement, a ce ga sojoji nan za su tafi, a kiraye su a gaya musu. Akwai agent na DGSE française a duka ciki, duka les conseillers militaires là dans nos ambassades, ambassade kinmu da saura da ofisin na abin ne na Niger suna nan. To kenan a lokacin Bazoum haka muka samu kanmu ha, kamar yanda sojojin mu suka samu kansu a lokacin Bazoum. Ina ga ba Allah General Christopher Musa shine a wannan a halin da kake ciki a yanzu. Iya so shi ai maganin su, tunda a lokacin nan mu da kanmu ya mu ce kullum ana kashe sojojin mu, gashi nan sun rasa yadda za su yi. Har akwai wanda suke zagin sojojin mu, suna cewa ku mata ne, ku waye. Har Bazoum kin da kanshi ya fito ce ai sojojin mu ba su da amfani. To daga nan suka ce to zaka ga amfanin mu kwa, suka kawar da shi. To Allah sa mu dace, Allah sa mu dace. To abin da ya faru yake faruwa a Najeriya, wannan daga sama ne, wannan haka ne. Tinubu agent ne nasu, agent kinsu ne, don ku jin gaya muku, agent kinsu ne. Saboda in yau ya ce zai juya musu baya, to ya sani abin da ke jiran shi, ya san abin da ke jiran shi. Za su ɗauko case kin shi kuma na corruption. Kun ga a corruption ya yi ƙoƙari ya zo na uku. Ai wannan ba wani abu ne wanda yake zahiri a gare ku, amma malamai suka zo suka ɗaga shi sama, har a saman mumbari suka yi ta mishi addu'a, Allahumma ati Tinubu mulkun Najeriya. Allah ya kiyaye, Allah ka samu dace. To yau malamai ne ga suka kasance son duniya, sun kasance son duniya, illa man rahima rabbi. Kaɗan akwai na Allah, wallahi suna nan a Najeriya. Malaman Allah suna Najeriya, dattawa na ƙwarai suna nan, amma su suka yi kaɗan kuma ba a jin muryarsu, ba a jin muryarsu. To zan ɗan takaita a nan. Abinda zan ce, wannan duka da za su yi na kamikaze da sauransu ma ba za su ci nasara ba insha Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Za mu ci gaba da yi, muna haɗi kuma muna ɗaga hannu, kuma Allah iya karɓa addu'ar mu. Ni dai kai na san dai in na ɗaga hannuna Allah iya karɓa. Ina cikin waliyai na Allah wanda in mun ɗaga hannun mu, ba yawa muke ɗaga hannun mu a Nijar kin nan kawai wani abu bai samu ba. Akwai waliyai fa, to ni ina cikin ɗaya daga cikin su. Ku lura da haka nan, ku gane kuma.
Insha Allah masoyin Allah ne, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Shikenan ka zama waliyi. Kuma muna iya gwargwado na kan mu cuci mutane, kar mu kasance munafukai. Allah ka shirye mu. Taw da haka wannan kamikaze ma ba za su ci nasara ba. An ba famikin 3 miliyar saboda sun san in suka tai ba za su dawo ba. In suka tai sai jahannama kawai, jahannama direct. Kuma wannan duk abin da horon shi za ta yi da bara gurbi na gwamnatin Najeriya ko na Benin, wallahi ba za su ci nasara ba. Allah insha Allah. Kuma Allah ya raba Najeriya da bara gurbi na irin gwamnati, irin gurbatattun mutane irin su Tinubu. Allah kama Najeriya mutane salihai na gari, gwamnati ta gari wadda za ta ba 'yan Najeriya 'yancinsu, wadda za ta ba 'yan Najeriya duka arzikinsu za su amfana da shi. A arzikin Najeriya bai kamata a ce ɗan Najeriya iya kwana da yunwa ba. Bai kamata a ce ɗan Najeriya iya barin ƙasar shi iya zuwa ta ƙasa ta Laraba ana mishi walakanci. To Allah ya kare ƙasashenmu. To don haka sai mu dawo a game da wannan lokaci ya ci na kusa awa guda, kun gani maganganu suna da yawa. To ya za a yi? Sai haƙuri. Sai wannan marshi da muka gani ta sai yawo, wannan yan sai yawo satin da ya wuce, wayansu waɗanda suke neman takarda, Macron ya ba su takarda. Wayansu wannan duka sai des gens sans papier en France, wanda ba su da takarda ne, suna nema su tayi su danyi wani keskin su, su je a gansu a cikin taro su ce ma Macron ai mu ne muka huto muka ce a muna combattre kin AES, shikenan a buga su cikin journal da sauransu. In yaso a su je su ce su aje dossier kin, suna neman asylum, suna neman kamar statut de réfugié. To wannan shi yasa suka tafi yan sai yawo wasu suka yi marshi. Amma a yau mun ga a jiya kai Rasubdu waɗanda suke yan AES sun huto sun wata gagarumin marshi a horon shi a Paris, wanda su suke kishin Afirka, waɗanda ba ma cikin AES ba, duk masu kishin Afirka a jiya sun fito. To wannan na sai yawo ɗan kalilan ne yau, inda a ce za su fito su kwatsu, to waɗannan waɗanda suka fito na AES da 'yan kishin Afirka za su murje su. To muna jinjina ma waɗannan mutane, daga ciki akwai diya waɗanda suna ta gwagwarmaya su gani Afirka ta zama da ƙafafuwanta. Allah saka muku da alkhairi. Waɗannan su ne 'ya'ya waɗanda Afirka ke buƙata, ba waɗancan ba, les égarés là, les nègres de salon, waɗannan ba mu buƙatar su, ba su da amfani. To don haka waɗannan suna neman papier ne, Macron ya ba su. Macron kin ma da iya ta kanshi. Kuma Macron ya taimaka mu kan 'yan Afirka ya waye saboda Macron, musamman dai idan 'yan AES ya buɗe saboda Macron. Kenan donc vraiment l'imbécilité de Macron nous a servi. Ba ni pese ki mo kuna wannan memo a wannan à propos de Macron. Macron c'est un imbécile. Abin da ya dace gare shi ne kwa, parce que sun rena mu ne, les Français sun rena mu. Horon shi ba yau ba ta zalunce mu, sun hallaka kakanninmu, sun ma kakanninmu yaɗe, sun kakkashe, sun bar ma namun daji sun cinye mu, ba abin da sun ba, sun sace ƙasar Nijar shekara 60 da wani abu, arzikin Nijar. Nijar ana ce mu talakal ƙasa. To wannan sakarcin shi da wawancin shi ya taimaka mu, idan mu ya buɗe. Merci, ya yi kyau. To Allah sa mu dace. Don haka sai mu dawo a game da abin da yake faruwa a duniya. Gara in takaita a nan, sai dai kuma wani karo ko cikin sati in Allah ya sa na samu dama zan huto wannan fashin baki, ban bashi ba hakkin shi. Da haka abin da ke faruwa a gurguje, wannan tsagaita wuta da aka ce an yi tsakanin Hamas da ita da Isra'ila, wannan kawai wasan kwaikwayo ne. Wannan sai in victoire da za a yi attribute kinta a ce Trump ya ci wannan victoire kin, saboda Trump ya ce in ya zo zai tsaye da yaƙi na Hamas, wannan na Gabas ta Tsakiya da na Ukraine. To na Ukraine iya tsaye da shi, amma na Gabas ta Tsakiya wannan sai un problème eschatologique. Wannan haraka ce wadda take da alaka da ilimin akhir zaman, wani yaƙi ne da ake wanda yake da alaka da addini. Shi kuma duk abin da aka ce maka aƙida ce ko yake da alaka da wani da addini, to wannan mutuwar shi za ta yi wahala. Wannan a yanda ya zo a cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙarshen wannan yaƙi na Gabas ta Tsakiya sai Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya sabka. A lokacin sai Mahadi ya huto, shi zai haɗa kan musulmi. A yanzu kun gani Falasɗina ana kashe su, amma duk ƙasashen musulmi sun juya musu baya, sai ƙasa guda ɗaya tak, ita ce Iran. Ita ce kuma hallo sauran ƙasashen musulmi suke gani da ba ma musulmi ba ne cikakku, kamar wanda suke 'yan ahalar sunna ne, babu ruwansu. Suna gani ma 'yan Shi'a ma waɗansu ba musulmi ba ne, kafirai ne, haka suke kuɗi. To ɗan Shi'a musulmi ne kamar duk wani musulmi, duk wanda ya kalmar shahada ya zama musulmi. Ba ka da iko ka hudda shi daga musulunci. Babu wani daga cikin ku wanda yau zai ce wancan ya yi wancan, sai an tafi kiyama. Aikin ka da kai shi zai saka aljanna. To Allah ka sa mu dace. Wannan duka sai yan problème politique, saboda addini de nos jours a été utilisé comme une arme géopolitique. Waɗannan les pays arabes là suna ɗaukan addini a matsayi na makami Na mallakar ƙasashen da suka musulunta ko musulmi, ƙasashen musulmi. Saboda mu baƙaƙe daman a ko ina sai an mulkin mallaka. Addini an mulkin mallaka a bisa kan harka ta Turawa, saboda a travers bokokinsu da lakwal sun mummu wankin kwakwale. Shi yasa masanan mu kawai da su da banza duka uwa su ɗaya. A bisa kan irin wannan marche de révolution da ake, nos soi-disant intellectuel, c'est le dernier a bisa kan wannan ranking na wannan gwagwarmaya da muke. Saboda su an musu wankin ƙwaƙwalwa. Eh, su wannan an musu wankin ƙwaƙwalwa fa. Eh, duk wannan gwagwarmaya da muke a Niger, ku gaya mini ina suke? Ina masanan na Niger suke? Ina historian kin na Niger da ba za su karanto tarihi ba, abin da aka mu aka ma kakanninmu? Kai in kai professor ne na university, kana koya da sauransu, où sont nos intellectuels a bisa kan wannan marche da ake ta revolution? Alhamdulillah, a Nigeria na ga intellectual waɗanda suke kishin arewa, waɗanda da ilimin su, professor na jami'o'i, suna fitowa suna kare Najeriya, suna hawa bisa kan live, suna hawa bisa kan tashoshi na Hausa ko na Ingilishi, suna neman hanyar da Nigeria da arewacin Najeriya za su zama lafiya. Niger ina muke da su? Ina muke da su? Sai dai wanda BBC wata ran za ta kiraya, farfesa ne a jami'a ta kaza, ka kawo dan tsokacinka. Ku huto ku waye ma mutane kai mana. Wannan ita ce gwagwarmaya da za ku yi. To a nan 'yan Najeriya sun yi 'yan Nijar, billahi lazi la ilaha illa huwa. Masanan Najeriya suna hutuwa, suna iya gwargwadon su. Mu a Nijar shiru. Yanzu duk wanda kake gani wani bisa kan harkar wannan gwagwarmaya da ake, in ka diba 'yan Nijar yawanci wallahi ba su ma Nijar. Na Nijar kin kuma wanda suke su suka yi kaɗan. Akwai su a Nijar amma su suka yi kaɗan. Za ka ga yanzu wannan 'yan Libyan yadda suke kishin Nijar, da 'yan Algeria, da 'yan Faranshi, wa'in suna Faranshi. Amma ina wanda suke masanan mu a Nijar? Ina masanan suke? Ina suke? Da yawa daga cikin su yau ba suke ba, an shahe wannan sai na speaking, an maido musu siyasa. Wallahi 'yan horar hula sun yi ta zagon ƙasa, sun yi ta zagon ƙasa, amma ina, ba su ci nasara ba. Wa'ansu tashin farko da su aka fara, suna tsammani za a dawo a maido musu demokrasi a yau, in yaso shikenan a zo position na man da sauransu. Shi yasa nace ko Forum National Inclusive kin nan ku a dakata shi. Ni in ra'ayina za a bi, a dakata shi yanzu. Wannan fa bai zo da samun nan yanzu hankalinmu bai kwanta ba. In shekara 5 General Abdulrahman Tiani zai daga yau, daga yanzu har sai mun ga lokacin da al'amura, a lokacin za a zo a fara zama na tsari, na kundin tsari, ya za a yi, kuma za a tafi da ababe da dama na wancan constitution kin ta shara ta faran shi. Za a kawo malamanmu, za a kawo sarakan gargajiya, za a kawo abubuwa namu na valar kinmu da saura a sa su, wanda ba wai kawai waɗannan 'yan boko ba ne za a sa gaba, kamar yadda aka yi wannan conseil consultatif kin na aka ɗauko su kawai aka sha shayi, aka ba da kuɗi na banza, aka sace kuɗin ƙasa da sauransu. A'a, mu fa an sha mu, mun warke. Niger, duk abin da ke faruwa tun daga conference har yau, mun san abin da ya faru a Niger. To don haka 'yan demokradiyya, ku shiga cikin taitayin ku, ina gaya muku wallahi. To don haka wannan shine tsagaita wuta da aka ce an yi, wani abu ne tsakanin Hamas. Ina da takaici ne na wannan harkar ta ƙasa ta, kun gani na dawo. To wannan tsagaita wuta da aka yi, akwai abubuwa da ake cewa na bayan fage da aka yi tsakanin Netanyahu, shaidan Yahu, da shi da Trump. Akwai maganganun da aka yi, Iran ne ake so a kai ma hari. To kenan yanzu Trump ya ce mishi, tunda ka gani ya le gros morceau, kenan yanzu wannan haraka ta Hamas, tunda na yi promettre musulmi sun zaɓe ni a nan da saura Michigan, da haka a yanzu kawai za a tsaga ta wuta. Daga baya akwai wani ɗan abu, tunda an Hamas ba za su wannan ba, daga sun dan wannan ya ce a su suka taba ka, kaza kaza. Tsagaita wutar da aka ce an yi a shekaran jiya fa, a jiya ma Isra'ila ta kai ma Hamas hari. Wannan yaƙi ba wanda zai iya tsaida shi sai Allah fa. Ina gaya muku, Trump ya yi kaɗan. Wallahi ina rantse muku da Allah, ku rubuta ku ajiye. Ni na yi imani da haka, wannan eschatology ne. Quelqu'un, un géopoliticien ne peut pas te résoudre ces problèmes israélo-palestiniens. Wanda ya karanta geopolitics kawai baya iya gane matsala ta Isra'ila da Palestine, sai ka koma Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan tsagaita wuta ko ina ba za ta je ba, yaƙin nan zai koma tsakanin Palestine da Isra'ila har sai Mahadi ya bayyana, sai Annabi Isa sabko, sai ya aju wannan, sai Dujal ya fito. A lokacin ƙarshen duniya ya zo, yaƙin nan zai tsaya. Ina gaya muku, ku rubuta ku aji. Eh, wannan eschatology ce, wanda bai da ilimin wannan eschatology ya bari. Duk analyst dai, wannan analyst wannan politics sun yi abubuwan su. Abu da muke gani na zahiri za mu ce eh, a nan wa ake ba credit? Trump. Trump, eh, an ba shi credit tunda Biden ya fito yi declaration kin da sauran na tsagaita wuta. Biden na ce ai wannan yarjejeniya ita ce Biden ya yi can baya, wannan spring passe shine Biden ya yi, Netanyahu ya kiya, amma yanzu ya yarda da Trump. Me yasa? Sun yi magana bayan hage da shi da Trump. Eh.
Wannan shine abin da nake kwatanta muku. Kuma yanzu ga Yemen nan ta yi bloquer kin Red Sea, shine Mer Rouge, ta hana zirga-zirga na wannan batokin Ingila da na Amerika, tana taɓa su. Ta ce duk batan da ya za ta taɓa shi. Ta yi bloquer kin Mer Rouge. Wannan Ansarullah wanda suke ce ma Huti, kuma Ansarullah ko a yau sun yi ta lugudan wuta zuwa ga Tel Aviv, Jerusalem. Sun ce ha in sun ga sun tsagaita wuta, to Isra'ila ta huta daga occupation kin wannan na Palestine, ta huta daga Hamas. To in suka bar Hamas ma suna iya zuwa can su koma wannan gashi da suna wancan ɓangaren na Autorité Palestinienne. Ha? To wannan shine. Don ka wannan matsala ta Gabas ta Tsakiya, in kun ga ta kare, to wannan ƙarshen duniya ya zo. Wannan abin da nake gaya muku. Amma a yanzu a bisa kan yarjejeniya da aka yi, crédit kin wa za a ba? Trump za a ba crédit kin, tunda shi ne ya kawo wannan yarjejeniya. Trump kuma dan business ne, shi babu ruwan shi, tunda yanzu ya ce ma in ya hau iko zai je attaquer kin, zai occuper kin Panama, zai annexe kin Panama da Greenland. Greenland ha Denmark take, amma Trump ya ce in sun ki sai da ma Amurka ƙasar, iya annexe kin su ma. Saboda mi? Saboda can Greenland Rasha take can, take da abin ne base da sauransu, kuma akwai zirga-zirga a nan, île ce mai kyau. Shi ma Panama nan duk wani transit na bateau na America iya passer daga Panama. Shi yasa Trump ya so annexe kin Panama da ita da Greenland, kuma hallo ta ce kai in ta kama ma Canada ma ita ma zai annexe kinta. To wannan duka a cikin abubuwan da Trump yake yunkurin yi ne in ya kama iko. Abubuwa za su mishi yawa. Kenan harkar Isra'ila da Palestine wannan ba wanda zai iya ka ƙarshen shi in ba Allah ba. Trump ya yi kaɗan, Amurka ta yi kaɗan, ina gaya muku. Za a iya tsagaita wuta ɗan lokaci, amma Isra'ila wannan abin da suke wasu addini ne, wasu ke ibada suke yi. Kamar yanzu wanda aka sama, akwai wanda aka sama irin wannan aƙida ta ta'addanci irin na 'yan Boko Haram da Alƙa'ida. A lokacin da abin ya kai ya koma musu aƙida, babu ruwan su. Ba shi masa suke zuwa su ɗauki bomb su kashe kansu, saboda su ganin suke aljanna za su yi, wanda kuma ƙarya ce, wuta za su yi. In suka mutu a bisa kan wannan aƙida, wuta za su yi. To wannan shine abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya. Wannan tsagaita wuta da aka ce an yi, an ɗauke ta a phase uku za a yi ta. Première phase za a yi ta ne na farko na échange na prisonnier. In an kare, deuxième phase za a yi ta ne kuma hallo na su wa'annan su yi withdrawal daga territoire kin na Hamas, gashi da suna na Gaza kwa, su yi reculer daga Gaza, Israelian armée israélienne ta yi retire. To amma zai wahala armée israélienne ta yi retire a yanzu, zai wahala. Yanzu ana iya wani dan ɗaukan dan sati 2, sati 3 su dan yi wani, saboda inauguration kin Trump wannan lundi kin za a yi. A yau samedi nan ga États-Unis, jiya samedi akwai wanda suka fito suka yi marche contre Trump, wanda su kuma anti Trump ne suka fito suka yi, sun cika capital city nan Washington DC. Donc voilà, kun gani ababen da suke faruwa. To turmoil za a samu wani irin juyin juya hali a game da zawar Trump kin ba. Duniyan nan sai dai wani abu ya ƙara wannan, ba dai ba a ce wai Trump ya ka sauƙin wani abu. Trump ba abin da zai iya ka sauƙin shi a cikin halin da ake a yanzu. Guerre kin Ukraine iya tsira ta wannan, ba na gardama. Iya saboda zai tsaye da ba da kuɗi da armes da sauransu a Ukraine, saboda shi ɗan kasuwa ne. Amma Isra'ila, Trump ta Isra'ila ta yi ƙarfin Trump, ta yi ƙarfin Amurka, ta yi ƙarfin duniya. Allah kaɗai ne maganinsu. Wannan sai wanda ya karanta Qur'ani da hadisan manzon Allah, kuma musamman in ka karanta les versets eschatologiques et les hadiths eschatologiques, c'est en ce sens-là que tu peux comprendre les problèmes israélo-palestiniens. Mais sinon, mutum dai ka ɗauki zahiri abin da ke tafiya ka wannan, amma wai ka ga wai ka ce wai ga wanda zai iya ka ƙarshen shi, wallahi ƙarya ce. Wannan sai ƙarshen duniya ya zo. Wannan ni abin da na yi imani da shi ne, amma a zahiri yanzu shine abin da Allah ya umarce mu: umirna an nahkuma bizawahir wallahu yatawalla sarair. An umarce mu ne mu yi amfani da zahiri, kuma batsini Allah shine masani. Amma a zahiri a yanzu abin da zan ce, wannan c'est une victoire ta Trump, kuma c'est une victoire de Hamas et c'est une victoire aussi de l'Iran et de l'axe de la résistance. Wannan shine victoire kin wanda suka ci. Isra'ila ta faɗa nan, za ta yarda? Ba za ta yarda ba. Za a koma? Za a koma. Wannan abin ku rubuta ku aji. To don haka zan dakata daga nan. Abin da muka yi daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓa harshe da shedan. Don haka sai a karɓa. Kuma ina kira zuwa ga 'yan uwana na Najeriya, 'yan arewacin Najeriya, dattijawanmu da malamanmu, mu tashi da kanmu. Wallahi yunkurin da wannan tsohon yake yi, wallahi ba na alkhairi ba ne ga arewacin Najeriya.
Wallahi summa tallahi, ƙauna ce da soyayya ta sa nake kira ga 'yan uwana na Najeriya, kuma ina kira zuwa ga malamai na Najeriya da malamai na Niger a mai da yuƙaƙe da Allah na aibata juna, musamman malamai. Ku aka ce magada annabawa ne ko? To don haka mu koya ma duka waɗannan al'ummomi guda biyu haƙuri da juna, saboda mu ƴan uwan juna ne, jini guda ne, gida guda ne. Kuma da 'yan TikTok samari, ku ne masu wuyan sha'ani, zage-zage tsakanin Nijar da Najeriya, da Allah a daina wannan shashashan dan wakan ma da ya zo ce ya ba da kwana nawa ne, wai ni zan ce wani abin kirki ne ma zai wai zai waƙa hal waye waye. Ku ƙyale shi shirman shi. Wannan iya so yayi attirer kin attention kin mutane, da Allah ku ƙyale shi. Wannan bai kai inda ma ni zan tsaya an yi magana a game da shi. Na ga mutane suna ɓata lokacin su, hawa malamai ma suna wani suna kama sunan shi. Da Allah wannan, da Allah, c'est un idiot, c'est un ignorant et j'ai pas son temps. Dan haka ina kiran ƴan uwana na Niger, ƴan TikTok, dan Allah, dan Allah ina roƙon ku, ƴan Niger da ƴan Najeriya, zage-zage a daina shi. Ba ɗabi'ar mu bace, ba al'adar mu bace, ba addinin mu ba. Dan haka mu bari. Malamai kuma ku yi kira zuwa ga haɗin kai, ku yi kira zuwa ga neman mahuta a game da wannan al'amari da yake addaban Niger da Najeriya na ta'addanci. Wannan shine kamata malamai a mambarin ku ku yawaita. Duk wani abu na hayaniya na aƙida, wallahi kuma da shi da kote. Matsalar da take tunkaro mu, guguwar da take tunkaro arewacin Najeriya da Niger, wannan harka ta banditry, wannan harka ta Lakurawa, wannan harka ta Boko Haram, na rantse in muka tashi muka kama kanmu da nasiha da dubara da sauransu, da yanda za mu zo mu yi in ma conflict resolution ne da saura na Hulani da Hausawa da saura, za mu ka ƙarshen shi. Muna iya, sai an manque de volonté politique, mu kama jikinmu. Wallahi muna iya résoudre kin problème kin Hulani da sauran wannan da Hausawa ko kidnapping da ake. Wallahi in muka tashi da 'yan siyasa ƙwararru da masana ƙwararru na gari wanda suka san ciwon kansu, wallahi muna ka ƙarshen shi. Hal 'yan Boko Haram kin, malaman Allah a tsaya a wannan, za a iya ƙoƙari a ga an rage wannan phénomène kin. Irin wannan phénomène kin bindiga bata maganin shi, ina gaya muku, sai dai ta yi aggraver, kuma nasaru za su yi ta hura wuta. Daman baraka suke nema, sai su taimaka ma wancan ɓangaren kuma su yi ta mishi lavage de cerveau. Dan haka mu tashi da kanmu, arewacin Najeriya da Niger. Afirka mu farka, Niger, Nigeria ɗan uwan juna ne, mu farka. Guguwa da take tunkaro mu wallahi ba karama bace, mu tashi da kanmu. Niger da Najeriya mu farka. Zan dakata daga nan, sai kuma in sati na sama in Allah sa muna cikin masu rai za mu huto a bisa kan hili na Afirka mu farka. Afirka mu farka, Najeriya da Niger mu farka. Horon shi Allah ya walakanta ta da ita da Amurka da tura mulkin mallaka, Allah ya walakanta su. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya wargatsa anniyar su, makircin da suke Allah ya maida musu. Duk abin da wannan 'yan Boko Haram suka je suka tsaya a kogi na Lake Chad da waɗannan bara gurbi na cikin gwamnati na Najeriya da na Benin, da su da 'yan Boko Haram, makircin da suke Allah ka maida musu. Allah kuma in muka riƙe shi, wallahi ba Amurka ba, ba horon shi ba, ba wanda zai ci galaba a gare mu. Amma haɗin kai namu 'yan Nijar iya da muhimmanci. Don haka duk makircin da za su yi zai koma musu. Wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin. Da haka zan dasa aya daga nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.